Wace ce wannan? Wacce jakar ce wannan? Baby, tun ɗazu nake jiran ka ka zo ƙofar gidan nan, baka zo ƙofar gidan nan ba. Ni fa kaga, ni gaskiya yanzu ni na gaji. Kawai idan da gaske kake, ka sa a turo iyayenka su zo gidanmu a yi magana, saboda na gaji. Kullum na fita ƙofar waje, ƙawaye haka ake kallo na ana zagi na. Ƙannai na uku fa suka yi aure, har yanzu ne fa ban yi aure ba.
To in banda abinki, kar fa dan kana soyayya da ƴa mace giyar soyayya ta kwashe ka, ka je kai aure baka da sana'a, baka da abin yi, baka da gida, akwai matsala.
Ni dai gaskiya na fi so ka turo magabatan ka gaskiya a zo a yi maganan aure.
A ɗan ƙanƙanin lokaci yarinyar da ka aura zaka mai da ita ƙaramar bazawara, ko ka sake ta kafin ta haihu, ko kuma sai ta haihu ka sake ta.
Oke, ka fi so idan ka aure ni kawai mutuwa za ta raba mu.
Na fi so idan na aure ki a ce ke kaɗai ce matata daga nan da'ima. Amma kawai na aure ki bani da abin yi, akwai matsala.
Na fahimta. To yanzu ka san menene? Wayarka nake so ka bani in gani. So nake na yi bincike in gane irin ƙarfin son da kake min.
Ai kin san soyayya gida ma a zuciyarta take.
A'a, ai na sani kana so na, amma dai ina so in duba in ga iya ƙarfin da iya adadin yanda bugun zuciyarka yake tashi a kaina.
To ke in banda abinki, hotunan ƙannen babata ne a ciki ba, ai ba sai na baki ba.
A'a, ni gaskiya wallahi Allah sai ka bani wayanka, in ba haka ba gaskiya ni kawai ka bani wayarka, ni kawai ka ban wayarka, in dai ba so kake mu saɓa ba, kawai ka ban wayarka.
Tsaya, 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 calm down da Allah. Idan kallo zaki, kina hawa YouTube ki searching ɗin sunana, gashi nan Baban Tinki, ga account ɗina nan, ga Facebook nan, ga TikTok nan.
Ni kawai ka bani wayarka, ni kawai ka ban wayarka.
Da sharaɗi guda ɗaya. Zan baki wayata, ke ma zaki bani wayarki.
Na yadda. Kake kira. Naga Aisha har da love guda biyu. Wace ce wannan? Wacce jakar ce wannan? Ina tambayar ka wacce jakar ce wannan, na ga Aisha har da love guda biyu. Ba tambayan ka nake yi ba. Oke, ba za ka ban amsa ba ko? Ai daman tunda na ga take taken ka ina cewa ka turo, na san wallahi tallahi da wata a ƙasa. Ashe Aisha ce, Aisha har da love guda biyu. Saboda tsabar kai, ya Allah.
Waye kuma Nurul Hayati?
Ka gane?
Amin. Nurul Hayati.
Ƙanin mamana ne fa.
Ƙanin mamanku ne? An shi ki.
Lafa ɗana.
Ni ma ita ma Aishar ƙanwar mamana ce.
Huce haka. Lafa.
Ya Allah. Me yasa ya kira a irin wannan lokacin? Da Allah da Annabi, yan comment section, wai tsakanin maza da mata, su waye suka fi wani yaudara? Ku sa min a comment section. Idan maza ne ku sa mana ɗaya, in mata ne ku sa mana biyu.
Me haka?
Tsaya, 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 ina zaka je?
Ina mijinki, kin sa ni aiki kuma na yi aikin, dan na fito zan tafi buƙatar gabana zaki tare ni. Na yi miki aikin fa. Ban guri in wuce.
Ina aikin da na saka na ce ka gama mun wanke wanke, ka gama mun wanki sannan zaka fita? Isasshe ka fafi da mai. Wai tsaya ma in tambaye ka. Na ga wani take-taken iskanci da wulakanci kake ji da shi. Gidan da kake ciki waye baka?
Mahaifinki.
Kuɗin da kake juyawa waye baka?
Tsohonki ne.
Ita kanta kasuwar da kake zuwa, a gurin wa kake zama?
Wurin mahaifinki.
To me na rainin? Kaga fa ni da mun fa ba son ka nake yi ba. Kawai biyayyar iyaye ce kawai na yi na zauna da kai na aure ka. Don haka wallahi tallahi baka isa in sa kara ka ce zaka tsallake ba.
Kar abin duniya tsule miki ido, ki wulaƙanta ɗan adam. Wallahi babu abin da zai ƙara miki.
To ai daman matsalar mu da ku talakawa kenan. Ba dama mutum ya magana akan arzikinsa sai ku sako Allah da Annabi a ciki. To ai mu ma Allah da Annabin duk gatan mu ne, su ne ɗin da gatan mu gabaki ɗayan mu. Amma da an yi magana sai.
Sai ka ji talaka ya fara Allah annabi. Ka san menene? Tsugunawa za ka yi ka bani haƙuri in huce. A'a, wallahi ba takalmi za ka saba, da gwiwoyinka za ka je ƙasa.
Ya haƙuri.
Na yi haƙuri, amma tashi mu koma ciki ka ƙara samun aikin da na saka, kuma dole yau gidan nan sai ka wanke shi tas. A'a, tsaya da ka tara Allah da annabi. Da tsallen kwaɗo za ka shiga cikin gidan. Da tsallen kwaɗo za ka shiga cikin. Da tsallen kwaɗo.
Bawan Allah, malam, zaka iya zina da ni?
Subhanallahi. Da girman ki da hankalinki kina ya mace baliga, ki zo ki samu namiji kamata ki ce wai in iskanci da ke baki kuɗi akan me? Akan wata hujja?
Wata rana ne na shiga ɗakin hajiyar mu wanda nake mata aiki, sai na satan mata kuɗi. Shine mai gadin gidan namu ya gani, sai ce idan har ban bashi wani abu daga ciki ba sai ya faɗa mata.
Wato kin san maganar sata kuɗin nan ido na kirif a kansa, don haka billahi lazi wa ramanu ko 5,000 ce a ciki Allah ya kin bani ko in tona miki asiri.
Yanzu dan girman Allah ka taimaka ka rufa min asiri, ba ni da inda zan samu kuɗin nan ba ka, saboda ka san tuntuni na kashe kuɗin nan fa. Ka yi a hankali kar hajiya ta ji mana.
Kamar ya baki da kuɗi ke wani luka ma fes fa ƙarya kike, in ba kin ban ba Allah ya tsi.
Allah ka yi hankali, bari in je in nemo sai in baka.
Wallahi gwara ta ji kuma dole alkur'an ya kin bani.
To ka yi kasa kasa, ban san inda zan je in nemo in baka ba.
Yadda kika sato dole ni ma a ba.
Dan Allah ka yi kasa kasa mana.
In ƙasa ƙasa ita da mu harka irin wannan ai a bar wannan ce.
Na shiga.
Mara gaskiya ai ƙarshen sa kenan. Da katan kanta barauniya banza barauniya wuri.
Shi ni kuma gaskiya bani da kuɗin da zan iya ɗauka in bashi yanzu.
Ki sani cewa ita zuciya ba ta da ƙashi. In kin je gurin wani kin ce mai Allah, kin ce mai annabi, ba zai ji ba. Har sai ya yi iskanci da ke, ma'ana ya kaɗa omo, sannan zai ɗauki kuɗin ya baki. Wannan ba rayuwa bace ba. Wannan fa shine mutuncin ki. Kar ki manta Allah cikin Alƙur'ani cewa la taqrabu zina, kar ka kusanci zina. Amma ke da baki ke cewa a aikata abin da ke ayi akan abin duniya. Kuɗi ƙazantar duniya. Duk wanda ya zo duniya bai zo da komai ba kuma bai zo koma da komai ba. Dan Allah ki daina. Nawa ne kuɗin?
10,000.
Ka 10,000.
Na gode.
Nawa ne kuɗin da ya ce ki bashi?
5,000 ne ya ce zan bashi.
Gashi. Mutuncin ki ki riƙe shi.
Da ma a ce sauran maza da yawa haka suke. To da mata da yawa da ba mu sha wahala ba. Allah ka shirya mu. Ubangiji Allah ka raba mu da kwaɗayin duniya.
Kina ƙara taku ɗaya babu abin da zai hana ban sake ki ba.
Wai bari in tambaye ka dan Allah da Annabi. A sanadiyan ka zamo mijina kana zaune a cikin gidanka kana ban ci kana ban sha shine kake so ka tauye min haƙƙina sai abin da kace zan yi? Wallahi baka isa ba. Baka isa ka hana ni abin da raina yake so ba sai na yi yanda nake so a cikin duniya ta.
Ki duk ƴa macen da ta raina mijinta za ta iya raina iyayenta. Duk ƴa macen da ta iya wulaƙanta mijinta za ta iya wulaƙanta iyayenta. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wata baiwa Allah aka aiko mata aka ce ta zo gida mahaifinta bai da lafiya. Sai ta a jira mijinta ya dawo daga kasuwa sai ta faɗa mai. Idan ya bata umarni sai ta je gidan. A karo na biyu aka ƙara aiko mata ta ƙara faɗa haka. A karo na uku aka aiko mata aka ce ta zo mahaifinta Allah bai rasuwa. Sai ta yi a jira mijinta ya dawo sai ta faɗa mai mahaifinta wanda ya haife ta ba. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bare zamanin mu na yanzu au tuna au saba'una. Amma ke yanzu ina faɗa miki magana kina faɗa min kin fito ba da izini na ba. Jigilan da yake a jikinki a matsayin gidan mata aure ba hijabi ba. Ina faɗa kina faɗa.
Ka ga mai gidana, idan ka gaji da ni ne kawai ka sake ni, amma ni wannan karatun da kake yi ba gane mai zan yi ba. Fita ne kuma sai na yi.
Ba zan sake kin mai da ke karamar bazaura ba. Shi yasa zaurawa suka yi yawa a gari. Maza ba haƙuri, mata ba haƙuri. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yawancin yan aljanna masu haƙuri ne. Kuma Allah da kansa ya ce inna Allah ma sabirina, ina tare da mai haƙuri. To yawan aka ce wancan yana tare da ke zaki ji daɗi. To bari Allah da ya halicce ka ya ce idan kai haƙuri yana tare da kai. In kin ɗauka kai kin baki ɗauka ba kin ga tafiya ta.
Wannan wani irin rayuwa ce da mutum ya yi ɗan wani abu sai a kawo masa harkan wa'azi, a yi ta mai wa'azi. To ko kafiri ne kai ba dole ka labdattu ba ka ɗau. Me gadi!
Hajiya, assalamu alaikum gani.
Me gadi? Na ce ka cire riganka mu shiga ciki.
Eh?
Ka cire riganka mu shiga ciki.
Gaskiya ba zan iya ba.
Wallahi, wallahi Allah idan har baka biyo ni mun shiga ciki ba.
Muddin kana so ma ka tabbata a cikin gidan nan kana aiki, ka bi ni mu shiga ciki. Idan ko baka bi ni ba, wallahi idan mai gidan ya dawo zan ce ga abin da kake nema a gare ni. Kaga dole a kore ka, kayi batan barkatantan.
In dai har sai na tsallake umarnin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai ki ga mijin naki. Ke fa mata aure ce ba. Ki zama mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi fa aure sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Duk dan sunna yana son sunna. Kawai a matsayin ki na mata aure sai in biya miki saboda iya shege naki, kawai mu je mu kaɗa omo. Da wata fuska zan je in kalli Ubangiji? Ke da wata fuska zan je ki kalli Ubangiji? Me zaki ce wa mijinki? Na biya miki mun je muna fasikanci, sai Allah ya ɗauki rayuwarki. Me zaki ce ubangijinki? Ko kuma sai mijinki ya shigo, me za mu ce mai? Mun ci amanarsa. Kar ki manta Allah subhanahu wata'ala da kansa cewa la taqrabu zina. Kar ka kusanci zina, ba ma ka aikata ta ba. Allah fa, Allah da yayi ka. Allah da yayi ka ba. Dan Allah dan Annabi ki daina haka.
Haka ne wallahi, na fahimta kuma na gane kuma na ji daɗi. Dama an ce kyan musulmi cikakken musulmi, idan aka yi maka nasiha ka ɗauke ta, tunda dai ba zuciyar Fir'auna ne da ni ba. Wallahi na gane kuskure na, amma akan wani sharaɗi. Dan Allah dan Annabi kar ka gaya wa mijina, kar ya san da wannan magana.
Ai duk wanda ya rufa wani asiri, shi ma Allah zai rufa mai asiri. Wallahi har zuciyata ba wanda zan ga wannan abu. Ki haƙuri, Allah ya samu dace. Burina dai Allah ya samu ta can Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ya ke yar uwata, ki ƙaurace wa zina. Ya kai ɗan uwana, ka ƙaurace wa zina. Domin ita zina abu ce mai ciwo. Allahn da ya halicce mu ya ce kar mu kusanci abin. Ba zan zagi 'yan iska ba, ba zan zagi mazinata ba, sannan ba zan zagi ɓarayi ba, ba zan zagi masu shaye-shaye ba. Sai dai in yi addu'ar Allah ya shirye su, domin su ma 'ya'ya ne kamar mu. Wanda ya ɓata ya ɓata, sai dai mu ce Allah ya dawo da su hanya. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku yi min sharing.